Sa kanka damuwa, matsalar ta zama biyu. Domin a shekarunka bai kamata kana damun kanka ba.
Ba zan iya tausasa zuciyata na kasa tunaninsa ba, domin na gagara controlling ɗin zuciya. Sanin kanki ne, Muhsin shi ne ɗana namiji tilo wanda duk burina na ɗora a kansa domin ya tafiyar min da harkokina idan har tsufa ta iske. To amma sai gashi, ki dubi irin yanayi da ya sa kanshi.
For now, bari dai a kawo maka tea. Green tea ne fa, at least it will help ease your tension.
A'a, bari kurum. Amma anya yaron nan ba kidnapping ɗinsa aka yi ba?
Ba na tunanin hakan. Domin da a ce kidnapping nasa aka yi, da sun nemi kuɗin fansa tsawon lokacin da ba a gan shi ba.
To amma yanzu menene mafita?
Addu'a kawai ita ce mafita. But I have a suggestion.
Asu. Captain, captain. Captain, captain.
Bari ka rarraba muku.
Ka san
Ni kusa da wannan nake kusa da wannan, kai ma zan iya kawo maka ba.
Yes.
Zauna, zauna.
Wannan shine A ni na sani dama.
akwai labari. Akwai labari.
Ta ungulu baya jiwon banza. Yes.
Ka san Ka san ina gidan soja, ban iya buɗe irin wannan abu, ya ake buɗe ne?
An samu labari ne? A gidan soja kai ne ka san gidan su, kai ka san shayi gidan soja. Kana buga musu shayi gidan soja, mutumina. Morisa. Buga shi a nan sama zai zo.
Zai zo.
Ai ya riga ya rufe shi. To danna.
Buga.
Ai ya ƙara rufewa.
Na gidan soja shi shayin shi a kwalba yake zuwa.
Danna.
Kaga.
A'a.
Ya zo kenan.
Ka gane?
Eh.
Ai makasudin zuwan mu nan shine mun zo ne mu dan ebe maka kewa.
Okay.
Yawwa, game da mutuwar mai ɗakinka, mun ga tunda ta rasu baka ma cika fitowa waje ba.
To mun gode, na gode, na gode sosai. Yes, na gode sosai da wannan abu. Na gode.
A bani babban kofi a cika shi sosai, saboda ka gani ba irin girman ku ba.
Jibo, Jibo. Wato kana so ka yi competition da captain. Captain ya fi ka shan shayi fa. A barracks, mun je barracks shi yake buga manya-manyan sojoji na gaske, yana buga musu shayi.
Yau kuma har da kai za a taɓa mutumin.
Rabu da shi. Ai zan haɗa shi da Hama mai alkubus.
Mai
Oh.
Ka san ita yake zawarci.
Oh.
Maganin zan yi.
Tsaya, ai na zaci ita take zawarcin shi ko shi yake zawarcin.
Ah, ka gani fa za mu bata kuma yanzu.
Ha kai, ku tsaya, ina da albishir. Ina da albishir babba a wurin Michelle.
Allah Jibo. Ayya, ba ni labari, buga min labari.
A ka gan shi. Eh, yana jina. Ka ga yadda yake fara, yake jin daɗi zai ji albishir. Akwai wata kanwata da mijinta ya rasu. Ga ta mutuniyan kirki, kana ga kun dace, saboda ka za a yi aure da kai da ita.
Jimo. Ba na son irin wannan magana. Magana aure ni babu shi a nan. Ka gane? In ana so ya magana kawai wani magana daban, amma ba magana aure. I don't want anybody, anyone among you wani ya kama magana aure. Hmm? And if anybody dare insist on this issue, definitely I will quit any affair with that person. Period.
Manya kenan.
Hajiya, na ji ban ji ɗuriyar mutuniyata ba.
Tana gida.
Sannu Hajiya. Hajiya, kin ga inda kika faɗa kuwa?
To ya mutum zai yi da jarabawar da Allah ya masa? Ai dole sai haƙuri.
Kin san ni rabona da Musin tun.
Tun wani zuwa da kuka yi da shi gidana ya ƙi shigowa, ashe rabon ba za a gana ba.
Ni babban tsoro na ma, Allah sa ba abokanan adawan mahaifinsa ba ne 'yan siyasa suka kama shi don cimma wata manufar tasu. Daga ƙarshe kuma su kashe shi.
A'a Hajiya, a'a Hajiya. Hajiya, kar ki faɗi haka. Insha Allahu muna sa ran Allah zai bayyana mana shi. Ya haƙuri, ya haƙuri Hajiya. Ya haƙuri, insha Allahu. In Allah ya yarda Muhsin yana nan da ransa. In Allah ya yarda Allah zai bayyana mana shi cikin ƙoshin lafiya Hajiya, ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimake ki. Bismillah Allah. Ranki ya daɗe. Kamar yadda kika umarce ni, nemo miki wannan bayanan. So gashi ya kammala.
To. Gaskiya PA, na gode sosai. Aikinka ya yi kyau.
Godiya nake. Kuma ranki ya daɗe, kamar yadda kike zargi, akwai sa hannun mutuminki a ciki, kamar yadda bincike ya tabbatar.
Ka san shi haka kama kifi yake.
Gaskiya ne.
Wata rana sai ka kare da kama kananun kifi. Wata rana kuma idan aka yi sa'a har mari babban kifi sai ka kama.
Gaskiya ne ranki ya daɗe, amma wannan zancen ai naku ne na manya. Allah ya taimake ki.
Kar ka damu PA. Yanzu abin da za ka min shine go upstairs.
Okay.
Ya a parlor ɗin sama.
Okay.
Get me my other phone.
Allah ya ƙara maki lafiya.
Thank you. Aha.
Allah ya ƙara maki lafiya. Hajiya, motar nan dai na tuni.
That's very good. I like that. Wow.
Mufida, I know you are having a hard time. Amma kuma haƙuri kawai za mu ci gaba da yi, domin Allah ya riga ya rubuta abin da zai faru, sai dai kawai mu ci gaba da haƙuri. And kar ki manta, those who seek the Lord lack no good thing. So abin da kawai za mu yi shine mu ci gaba da yi wa yayin Muhsin addu'a. Allah Ubangiji ya fito da shi. I'm really sorry. So yanzu ki koma cikin gida, abin da ya kamata kawai mu ci gaba masa da addu'a. Ni bari in je.
Musa, please can you stay with me for a moment?
It is a joyful moment, a moment of happiness and accomplishment. Fresh graduates are coming out to seek their dream job confidently, not knowing that there are millions of job seekers out there searching. Why not join the university that will prepare you to become a job creator rather than a job seeker? A university that will expose you to the best industrial practices, networking with professionals, and interaction with CEOs on regular basis. Skyline University Nigeria has fully equipped laboratories, healthcare services, conducive learning environment, and skilled staff with international experiences to serve you better. Skyline University Nigeria, building knowledge, Skills, and value-based education.
Duk daƙiƙar da ta wuce, ta wuce kenan. Haka zalika dukkanin ranakun da suka shuɗe sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Amma sai dai lokutan da aka yi amfani da su wajen neman ilimin hanyar cimma burin rayuwa ba sa shuɗewa. A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai. Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci. Kuna buƙatar ƙawata gidajenku da labule mafi kyawu da kuma nagarta? Shin kuna da labarin manyan kantinan MN Mai Tasa? Wato gidan labule Interior Deco da kuma Multi Furnitures. Za ku samu labulaye iri daban-daban a cikin kantinan MN Mai Tasa da ke cikin kasuwar Kantin Kwari ko kuma Multi Furnitures a kan titin Ahmadu Bello Way cikin birnin Kano domin yin sari ko kuma sayan na gida. Za ku iya samun shagunanmu a jihar Bauchi da kuma Sokoto birnin Shehu. Ko kuma ku kira lambobin waya kamar haka. Sai kun zo.